Ga takaitattun labaran tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Cibiyar bunƙasa ayyukan bincike za ta gudanar da gangami domin nazarin dokokin da suka shafi zamantakewar musulmi a jihohin da take aiki domin inganta haƙoƙin mata da ƙananan yara. Shugaban tawagar cibiyar Dr. Taufik Abubakar daga Jami'ar Bayero Kano ne ya bayyana hakan yayin wata ziyarar girmamawa da suka kai wa mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli a fadarsa da ke Zaria. Dr. Taufik ya ce sun je fadar ne domin neman albarka da shawarwari kan hanyoyin magance cin zarafin mata. Ya kuma bayyana cewar cibiyar za ta ɗauki nauyin malamai da limamai zuwa Jami'ar Al-Azhar da ke Masar don ƙaro ilimi kan matsayin musulunci game da cin zarafin mata. A nan kuma kotun ƙoli ta bayyana cewar zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a jihar Rivers a ranar 5 ga watan Oktoba shekarar 2024 ba shi da inganci kuma ya saɓa wa doka. Kotun ta yanke hukuncin cewa zaɓen ya kasance haramtacce kuma saboda rashin bin ƙa'idojin da doka ta tanada kafin gudanar da irin wannan zaɓe. A cewar kotun, hukumar zaɓe ta jihar Rivers ta karya dokokin gudanar da zaɓe inda ta saɓa wa sashi na 150 na dokar zaɓe ta shekarar 2022. A nan kuma hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta sanar da naɗin Dr. Mustapha Muhammad Ali a matsayin sabon sakataren hukumar. Sanarwar naɗin na ƙunshe ne a cikin wata takarda da shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Muhammad Ahmad Musa ya fitar bayan amincewar kwamitin gudanarwa na NAHCON a taron da aka gudanar na ranar 26 ga watan Fabrairun shekarar 2025 bisa tanadin sashi na 8 na dokar da ta kafa NAHCON ta shekarar 2006. Majalisar Wakilai ta umarci kwamitinta mai kula da harkokin zaɓe da ya binciki hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan jinkirin gudanar da zaɓen cike gurbi a majalisun tarayya da na jihohi. Majalisar ta kuma umarci kwamitin da ya gayyaci shugabannin hukumar ta INEC domin bayyana dalilan da suka janyo tsaikon da kuma matakan da ake ɗauka na shawo kan lamarin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa. Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.